Manzo Allah yana cewa unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Wannan sirri ne za mu baku na Ayatul Kursi game da azzaluman shuwagabanni wanda suke bautar da mutane a ƙarƙashin su, su hana su rawan hantsi, su hana taimaka musu. Kaga mutum ya kai shekara da shekaru yana hidima a gidan wani sarki ko gidan wani gwamna ko gidan wani minista ko gidan wani attajiri, da shi ake wahalar neman kuɗin, amma wannan mutumin baya taimaka masa. To ƴan uwa, ga wannan sirrin zan baku fi sabilillah ga masu irin wannan matsalolin, ku jarraba. Wallahi al'azim sirri ne mujarrabi. Insha Allahu rabbi zaka fita daga cikin wannan damuwan. Wannan dukiya da ake nema da kai aka wahala da kai, sai dai su ci da su da ƴaƴansu da ƴan uwansu. Insha Allahu rabbi zaka amfani wannan dukiyar, kuma kai ma zaka ci. Matuƙar da jininka da wahalarka aka tara aka nemi wannan dukiyar, dan kayi addu'a akan mai dukiyar, kai ma ka shiga cikin ni'imar dukiyar, wannan babu komai. Ku riƙe wannan addu'a, sirrin Ayatul Kursi. Duk wanda yake da mai gida suna wahala amma ya hana shi, to ga addu'an: baya jin daɗin sa, baya samun komai a wurinsa, kuma yana wahaltar da shi, yana bautar da shi. To ga addu'an da zai rinƙa yi, in Allah ya so da Allah zai mallaka mai wannan mai gidan nashi a hannu. Wannan dukiya za a ci tare da shi, amma a ji tsoron Allah kuma kada a yi zalunci. Addu'ar da za ka yi ta farko ita ce za ka karanta Allahumma inni as'aluka, sai ka samu biro da takarda kana rubutawa. Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, ya ilahal awwalina, ya ainihin ubangijin duk wata halitta ta farko, wal akirina, da halitta ta ƙarshe, wa ya mujiba da awatal mudarrina, ya mai ansa addu'an wanda ya matsu, as'aluka, ni ma na matsu, ina roƙonka, bi haqqi Allahu la ilaha illa huwa, saboda haƙƙin Ayatul Kursi, Allahu la an tunjini, ka tsiratar da ni, min fulanin bin fulan, daga wane dan wane, sai ka ambaci sunan shi a nan. Inda aka ce bin min fulan, in sunan shi Abubakar ne, sai ka ce min Abubakar dan Ibrahim misali. Duk inda kuka ce bin fulan, a nan zaka sa sunan shi. Wa taj'aluhu mashgufan bi fulan, ka sa shi ya zama yana cikin soyayyar wani. In sunanka zaka sa a wurin, sai ka sa sunanka fulan bin fulan, sai ka sa sunanka da sunan babanka. Sai ka ci gaba da karanta la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun kazalika dulu lailihi. Allah kada ka bari bacci ko gyangyaɗi ya kama shi a tsawon daren shi, la yahdu bi muhabbati fulan, a ce bai kawo soyayyar wani a cikin zuciyarsa ba. Sai ka karanta wannan ainihin addu'a. To in sunanka ne, in ka zo wajen fulan sai ka sa sunanka, bin fulan da sunan babanka. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi kazalika tadiqu samawati wal ardu, hakan nan sammai da ƙasai su yi mai kunci, da su yi kunci ala fulan, sai ka sa sunan shi wannan mai gidan naka, bin fulan dan wani, hatta la yara fi lailihi wa naharihi illa khayalahu ma'ahu wa zakarahu ala lisanihi. Wannan mai gidan naka har a dare da rana kar ya bacci sai ya rinƙa kawo suranka a cikin zuciyarsa, a bakinsa, li shiddatil mahabbati da'ima, Allah saboda soyayya dawwamammiya. Sai ka ci gaba da karatun man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Kazalika tashfa'u hadhihi al-ayatu, hakan nan wannan ayan ta yi ceto, asharifatu mai daraja, alkarimatu mai karamci, li fulanin, sai ka sa sunanka kenan, bin fulan, da sunan dan da ba sunan babanka, inda fulanin, a wurin wane, bin fulan dan wane, duna shafa'atil kalki, ba ceto irin na halitta ba, bal shafa'atu kalamil haqi, ceto irin na maganan gaskiya. Sai ka ci gaba, ya alamu ma bayyana aidihim, Allah ya san abin da ke nan gaba gare su, wa ma kalfahum, da abin da ke bayan su. Sai ka ce wa kazalika fulanu bin fulan, hakan nan wane dan wane, nan ma sai ka sa sunan shi. Ya alamu anna fulana, lalle wane, sai ka sa sunanka, bin fulan dan wane, min bayna aidihi tabi'an, ya zama yana bibiyayya, mudi'an, yana bibiya, yana mai biyayya, li amrihi, ga al'amarin wanda kake so ka sa sunan shi, mujiban li da'awati, duk sanda ya kira shi kuma ya amsa, malikan li kalmati, kuma Allah ka mallaka ma aini, ka mallaka mun kalmomi na, duk abin da na faɗa ya amince da su, qadiyan li hajatihi, kuma ya zama mai biyan duk abin da na ga mai na buƙata, ya zartar da ita, rasikatan fi qalbihi mahabbatan, kuma Allah ka kafa soyayya a cikin zuciyarsa. Wa sai ka ci gaba, wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bi kazalika yuhidu fulanu, hakan nan ya kewaye wani bin fulan dan wannan, bi ainul mahabbati, da cikakken soyayya, wane ya dinka sona, wal wafa'i, da cikawa, wasafa'i, da kuma tsarkakakken zuciya. Sai ka ci gaba, wasi'a kursiyu samawati wal ard Wa kazalika awsa'at qalbuka, hakan nan Allah ka yalwata zuciyar wani, sifatun da sifatahu, da siffofinsa, ala fulanin, absa wani, bin fulan, dan wani, hatta la yadiq anhu sabaru, har sai ba zai iya haƙuri ba. Jituka ya fulan, na zo wajenka ya kai wani, bin fulan, dan wani, sai ka sa sunan shi. Ila fulan, zuwa wani, bin fulan, dan wani, hatta ya kadi, hatta ya kadi. In wani zaka yi ma kenan. Amma in kanka zaka yi ma, in ka zo ji'tuka ya fulan bin fulan, sai ka tsallake, sai ka ce hatta ya qadiya, hatta taqdiya jami'al masalih, har duk abin da ake buƙata su tabbata. Wa ma tadlibu min gairi mu'awadatin wala mu'anadatin wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyul azim. To ka gama kenan, sai kai wannan addu'an, ka ce Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka ya Allahu. Zaka yi ta so uku: Allahumma inni as'aluka ya Allahu, Allahumma inni as'aluka ya Allahu, Allahumma inni as'aluka ya Allahu, an taskuna mahabba fulan bin fulan, ka sanya soyayyar wani, soyayyar wani ta zauna, mahabbatu fulan bin fulan, fi qalbi, a cikin zuciyata. An gane ko? Fi qalbi, a cikin zuciyata, hatta yuɗe ni, har ya rinka min biyayya, wala ya asili amran, kai ya rinka saka min, kai kada ya rinka saba min al'amari, bi haqqi hadhihi al-ayati sharifati, albarkacin wannan aya, ayatul kursi. To duk wanda kai wannan addu'a a gare shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya dawwaman maka da zuciyarsa, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya mallaka maka zuciyarsa. Wannan sirri na ayatul kursi na bayar da ita ga mutanen da masu gidansu suke zaluntan su, su ta musu bauta amma ba sa tsinana musu komai. Wallahi akwai wanda na sani shekara 20 yana tare da mai gidan shi, har yanzu ba shi da gida, har yanzu ba shi da mota, har yanzu bai yi aure ba, kuma bauta yake mai lailan wa nahara, kuma mai gidan nan biloniya ne. To irin ku ga addu'an da za ku yi, dole ne mutum ya bi muku haƙƙinku. Insha Allahu rabbi, wannan makaranta mai albarka, dukkan wani buƙatu da wasu al'amura na harkan kasuwa, harkar rashin lafiya, aljanu, iska, maita, harkan abin da ya shafi ɓangaren karatu, harkan abin da ya shafi rashin lafiya, kowane iri ne, inda aka tuntuɓe mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda mutum yake akwai ayyuka da ake gabatarwa da addu'o'i, kuma buƙatar za ta biya alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lambar da za ku nemi mu ita ce 08163376966. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.